يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da muka saba haɗuwa ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV, ina mana fatan alkhairi, ina mana sallamar musulunci da ta gabata. Cikin jerin darussa da muke yi, mun yi bayanin alwala da wajibcin koyanta ga kowane musulmi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta. Sa'an nan mun yi bayanin taimama idan aka rasa ruwa ko kuma ga ruwan sai dai mutum in ya taba zai cutu a lafiyarsa, to ya yi taimama da siffar taimama. Shi ma wajibi ne musulmi ya san shi sabida buƙata ta iya taso masa. Haka kuma mun yi bayanin wankan janaba, muka ce kuma wankan haida shi ma kusan daidai suke da wankan janaba ɗin. Haka wankan nifasi bayan ɗaukewan wato jinin haihuwa duk ɗaya suke da wankan janaba, sai dai abin da ya bambanta su shine niyya. Shi ma dole ne mace baliga ta san wato hukunce-hukuncen wanka ɗin da kuma hukunce-hukuncen jini. Sa'an nan mun yi bayani akan sallah, muka yi gamsassun bayanai akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sharuɗan sallah da wajibanta da rukunanta, wadda dole musulmi ya san su, wadda hakan shi zai sanya shi ko zai hukunta ya yi sallar kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Karatunmu ya kawo kan abu na gaba wadda dole ne kowane musulmi ya san shi, saboda kowane musulmi ana neman ya yi aiki da shi. Duk abin da ya zama dole ka yi aiki da shi, to dole ka san shi, kamar yadda ƙa'ida ta malamai ta tabbatar. Shi yasa Imamul Bukhari a cikin sahihinsa ya ƙulla babi da ya sanya masa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Cewa ilimi ya riga yi aiki. Yanzu kafin ka yi azumi da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta, dole ka san menene haƙiƙanin azumi, menene haƙiƙanin azumi, me ake so wadda yake azumi ya aikata, me ake so wadda yake azumi ya nisanta. Haƙiƙanin azumi da ma wasu daga cikin hukunce-hukuncen azumi da kuma wasu daga cikin hukunce-hukuncen ladduban azumi, wato haƙiƙanin azumi da wasu daga cikin hukunce-hukuncen azumi da wasu daga cikin ladduban azumi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su gamsassun bayanai a cikin ayoyi guda uku ko huɗu a cikin suratul Baqara. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa ya yi bayani akan azumi, wadda ana neman musulmi ya fahimci menene hakikanin azumin nan, menene kuma wasu daga cikin hukunce-hukuncensa na wajibi don ya aikata su lokacin da yake yin azumi. Ga ayoyin da suka yi bayani akan azumi din. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ita wannan ayar tana nuna azumin wajibi ne, kuma kamar yadda aka wajabta wa al'umman da suka zo gabaninmu, to mu ma an wajabta mana yin azumi. In kuwa azumi wajibi ne na Ramadan, kamar yadda ayoyin da za su zo daga baya su bayyana haka, to lallai karantar menene haƙiƙanin azumi shi ma wajibi ne, shi ma wajibi ne, domin ba za ka iya tsayar da wajibin ba sai in ka san menene haƙiƙaninsa. A ciki Allah ya gaya mana hikimar yin azumi, ya ce la'allakum tattaqun. Da yake ba sharhi da bayanin ayoyin muke abinan ba, muke yi a nan ba, kuma lokacin azumi galiban 'yan uwa ɗaliban ilimi da maluma sukan yi bayanin Menene hikiman azumi ko hikimomin azumi, menene ladduban azumi, menene hukunce-hukuncen azumi. Mu dai a nan abin da ya fi damu shine mu gane cewa sanin wasu hukunce-hukunce na wajibi a cikin azumi wajibi ne. Sanin haƙiƙanin azumi wadda in ba a yi shi da wannan sifar ba to Allah ba zai karɓa ba, ko zai zama daga ƙarshe ba a yi azumi ba, ko azumi rugujajje ne. Shi muke buƙata a nan. Kenan kamar yadda na ce Allah ya wajabta mana yin azumi, to kuma ya wajabta mana sanin menene azumi. Za mu san menene azumi idan muka karanta ayoyi guda biyu da suke bayan wadda na karanta ɗazu, da kuma wata wadda take bayan su biyun da aya guda ɗaya, wadda su ne kamar haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ayyaman ma'dudat, shi azumi da aka wajabta muku kwanaki ne ƙidayayyu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waɗannan ayoyi biyu sun yi magana kan azumin watan Ramadan da cewa wannan watan Ramadan ɗin wajibi ne ga duk musulmi baligi wadda Allah ya kai ransa Ramadan ɗin, wato wadda Allah ya hukunta Ramadan ya zo yana da rai, musulmi baligi, sa'an nan kuma ya zama yana da iko, ba shi da rashin lafiya, sa'an nan kuma bai kasance matafi ba, domin matafiyi an ba shi dama ko ya yi azumin a cikin tafiya in ba zai sha wahala ba, ko kuma daga baya ya rama ya sha ruwa a cikin watan da 'yan uwansa musulmai suke azumi, wato watan Ramadana ɗin kenan. A taƙaice Allah ya yi waɗannan bayanan haƙiƙanin azumi da cewa shi kamewa ne ga barin ci da sha da biyan buƙata tun daga ketowan alfijir har zuwa faɗuwar rana, zai zo ne cikin ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Ga wannan inda na karanta na ayar, a nan haƙiƙanin menene azumi ya fito. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa azumi shine kamewa gabarin ci da sha da kuma biyan buƙata tun daga ketowan alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan lokacin shine ake so bawa ya zama baya ci, baya sha, baya kuma biyan buƙata a ciki tare da niyya, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit siyama bil laili fala siyama la, wanda bai yi niyyan azumi da daddare ba to ba shi da azumi. Kenan kafin fitowar alfijir mutum ya zama yayi niyya, sai ya ƙi ya ci, ya ƙi ya sha, ya ƙi ya biya buƙata har zuwa faduwar rana, sai a ce wannan bawan Allah ya yi azumi. Dangane da ci da sha da biyan buƙata, malamai suka ce abin da ake nufi da biyan buƙata shine abin da ya zo cikin hadisin kudusi wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yada'u ta'amahu wa shahwatahu min ajli. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi mai azumi Abin da yasa Allah yake cewa azumi nasa ne kuma shi zai bada sakayya a kansa, sabida mai azumin ya ƙi ya ci abincinsa tare da yana da bukata, kuma cin abincin nan da daddare a kwanakin wato azumi da daddare, haka kuma in ba azumi din ba halal ne. To amma sai Allah ya ce a kwanakin azumi Ramadan ɗin nan bawa ya bar cin wannan abincin, duk da cewa asalin cin abinci halal ne a daren azumi da kuma bayan azumi da kafin azumi, bayan Ramadan da kafin Ramadan. To amma sai aka ce a kwanakin Ramadan ya kai musulmi ka daina cin abinci. Sai musulmi ya ƙi cin abinci ɗin, ya ƙi shan abin sha, ya ƙi biyan buƙatansa, ba don bai so ba, ya bari don Allah ya ce a bari. Sai Allah ya ce don haka shi yasa nake sakayya akan azumi. Illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ita wannan sha'awa ɗin ta kasu kashi biyu, wadda ta zo cikin hadisin nan, yada ta'amahu wa shahawatahu. Mutum ya je wa iyalinsa ba a azumi ba ko a daren azumi, wannan halal ne. A azumi kuma sai ya zama a kwanakin azumi a cikin yini ya bar wannan sha'awa. Kashi na biyu, bawa ya biya bukata ta hanyar abin da ake kiransa istimna'i, ba ta hanyar aure ba ko ta hanyar zina, wannan kuma haramun ne dama. Istimna'i shi ne mutum ya biya bukata ta hanyar wasa da al'aura. To wannan a azumi ko ba azumi ba dama haramun ne. To kaga balle kuma in a azumi ne kenan dai duk wata hanya ta biyan bukata ta haram dama a azumi da ba azumi ba haramun ne. Ta halal mutum ya je wa matarsa ko mata ta je wa mijinta, wannan halal ne a daren azumi, kamar yadda Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ya halatta. To amma a cikin yinin sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa nan kuma kada a je wa mata ɗin. To a taƙaice azumi shine kamewa ga barin ci da sha da biyan bukata da ma amfani da irin alluran da ake sa abinci a ciki, kamar majinyaci in har jinyar nasa mai sauƙi-sauƙi ce, to sai a ce ya yi azumi, amma kar a masa allura da za a sa masa abinci ta jikinsa, domin an yi haka kamar bai yi azumin ba, an sa masa abinci a makoshinsa, a cikinsa, a jikinsa. In kuma cutar nasa mai tsanani ne, to nan dama ana ba da shawaran, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan, in mutum maras lafiya ne au ala safar ko kuma matafiyi, to ya samu daman ya sha ruwa a Ramadan, fa'iddatu min ayyamin ukhar, sai ya kirgi kwanakin da ya sha ruwa ɗin nan a cikin kwanakin rashin lafiyansa ko kuma kwanakin tafiyar nasa, daga baya sai ya rama su. To kaga in rashin lafiyar nasa yana da tsanani, sai a ce dama a Ramadan ba a neman ya azumi, ana so ya karya azumi daga baya ya rama. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana azumi da irin wannan siffar da ambata, kuma kowane musulmi ya san azumi shine wannan haƙiƙar da na yi bayani, kamewa ga barin ci da sha da biyan bukata tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana a cikin wannan kwana 30 ko kwana 29 na Ramadan. Wannan shine azumi na farilla akan bawa, kuma saninsa kamar yadda na yi bayanin nan wajibi ne akan kowane musulmi, namiji ko mace, mutum ko aljani, talaka da mai kuɗi, talaka da mai kuɗi. To ibada ce ta gama gari wadda ake neman kowa ya yi ta. Kamar yadda a baya mun yi bayanin cewa sallah shine kamewa gabarin magana da wasu ayyuka da cin abinci da shan abin sha, da kuma bawa ya keɓanta da yin ayyukan sallah tun lokacin da ya ce Allahu Akbar har zuwa lokacin da zai ce Assalamu alaikum. To haka kuma shi azumi shine kamewa gabarin ci da sha da biyan bukata tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana. Bayan Waɗannan ibadun da muka yi bayani, akwai kuma wasu ibadun da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta su ga masu hali, masu iko, kuma suna ma cikin rukunan musulunci guda biyar, wadda su ne zakka da aikin hajji. Dangane da zakka, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi ne ga wadda ya mallaki nisabi, ya mallaki nisabi, sa'an nan wannan nisabi ɗin ya kai shekara. Akwai wani gwargwado cikin wato dukiya na zinariya ko azurfa, ko kuma a'a kuɗaɗen da muke amfani da su a madadin zinariya da azurfa, tunda da can ana amfani ne da zinariya da azurfa wajen saye da sayarwa. To daga baya da aka daina amfani da su, sai ya zama kowace ƙasa tana da kuɗinta, kuma kuɗin nata shi yake tsayawa a madadin zinariya da azurfa da ake suke da kima, ake kuma canjin abubuwa da su. To wadda ya mallaki wannan gwargwado ɗin da shari'a ta ambata, dinari, wato dinari 200, haka kuma ya zama ya mallake shi tun bara, wato daga mallakansa zuwa yau abin ya kai shekara guda. Sa'an nan ko kuma ya mallaki wato dabbobi, awaki da tumaki, wadda yawansu ya kai nisabi, ko kuma ya mallaki raƙuma wadda su ma yawansu ya kai nisabi ɗin, ko kuma shanu, ko kuma ya yi noma, noman nan ruwa ne da ya sauko daga sama ya masa bayin gonarsa, ko kuma a'a shi ne ya toni wato mashaya ko wani boful ko wani abu dai da zai na yin bayi wa wannan gonar tasa, sai ya zama abin da ya samu kuma ya kai a cire masa zakka, wato zakkan abun noma kenan. To a taƙaice duk waɗannan idan har Allah ya sa mutum ya zama yana da su, ya mallake su, in abun gona ne lokacin da aka yi girbinsa shine lokacin zakkansa, wa'atu haqqahu yawma hasade. Yayin da in sauran ne kuma sai sun yi shekara daga mallakan wannan nisabi din, sai ya kai shekara sai mutum ya fitar da haƙƙin Allah. To kasancewar wannan ba ga kowanne ba ne daga cikin musulmai, sai mu ce muna wasici ga kowane musulmi da ma talakan da mai kuɗin ya san hukunce-hukuncen zakka a matsayin mustahabbi ga talaka, yayin da shi kuma wadda Allah ya san, wadda Allah ya hukunta yana da ikon zakka din, yana da kuɗin, shi kuma wajibi ne, saboda in bai san wannan hukunce-hukuncen ba, in bai yi tambaya ba, in bai je ya karanta a littafi ba, ba zai iya sauke nauyi da Allah ya ɗora masa ba, ba zai iya sauke nauyi da Allah ya ɗora masa ba. To amma shi kuma talaka sai mu ce ya karanci waɗannan abubuwan ba wajibi ba ne a kansa har sai lokacin da Allah ya yalwata masa, ya wadata shi, sai ya zama karantan wannan abin da kuma tambayan maluma a kai ya zama wajibi a kansa don ya iya sauke nauyin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Haka kuma dangane da aikin hajji, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, man istata'a azzadu war rahila. Ya ce mutum yana da guzuri, sa'an nan ya samu ya biya kuɗin kujera, to wannan bawan Allah ya san menene haƙiƙanin aikin hajji, ya sifar hajji take, ya sifar umra take. Wannan wajibi ne a kansa, saboda in bai tambayi maluma ba, in bai je wuraren da ake bita akan darussan hajji da umra ba, idan bai ɗauki littafi ya je aka karantar da shi ba, in ya zo ba zai iya hajjin kamar yadda Allah ya shar'anta masa ba. Wato dole kenan in mutum ya zama yana da hali kuma zai taho wannan abin, kafin ya yi ibadar dole ya san menene ibadar, ya san wa'anne abubuwa ne shari'a ta ce in yana aikin hajjin kar ya aikata su. Akwai abin da ake kiransu mahzuratul ihram, abubuwan da in mutum ya yi harama Haraman nasa yana haramta masa su. Yana haramta masa ya sa tufafin da ya saba sakawa, ya sa hularsa, ya sa rigarsa, ya sa wandonsa. In namiji ne sai a ce a'a, ya cire hula, ya cire riguna da ya saba sawa ɗinkakku, ya ɗaura mayafi, ya ɗaura zani, ya yafa mayafi. Abin da ake so ya kenan. Haka haramun ne daga lokacin da ya harama daga miƙatinsa har zuwa ya kammala umransa, ko kuma daga lokacin da ya harama tun ran 8 na kwanakin aikin na Zulhijja, ranar da ake kiransa yawmut tarwiya, daga lokacin da ya harama har zuwa 9 ranar Arfa da 10, wato ranar da zai bar Muzdalifa da ya kwana a wajen, ya taho ya yi jifa, sa'an nan ya aske gashi, sa'an nan ya zo ya yi ɗawafi, sa'an nan ya yanka dabba. A taƙaice tun daga ran 8 har sai ran 10 tukunna kafin ya zama halal cewa zai iya shafa turare a jikinsa, ko zai iya sa ɗinkakken kayansa, ko kuma zai iya kusantan iyalinsa. A takaici aikin hajji yana hukunta ko umra daga lokacin da aka yi harama har zuwa lokacin da za a kammala wannan ibadar, mutum ya hannu daga wasu abubuwan da ake kiransu mahzuratul ihram. Mutum ba zai aske gashi ba bayan ya yi harama, mutum ba zai shafa turare ba, mutum ba zai yi farauta ba, mutum ba zai sa ɗinkakken kaya ba. Waɗannan abubuwan nan dai da malamai suke kiransu mahzuratul ihram, dole ne ga wadda ya shiga cikin aikin hajjin a ce ya san su don ya yi aikin hajji ɗin ko umra ɗin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayansa. Don mu fahimci wannan sosai, zan kawo mana maganan Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, wadda ya bayyana mana gwargwado na ilimi da ya zama wajibi mutum ya sani. Ilimin addini, ilimi cikin al-Islam, wanne ne, wani gwargwado ne wajibi akan bawa ya sani? Yake cewa yajibu ala kulli man ihtaja ila shay'in min dhalika an yata'allamahu. Duk wani abu na musulunci da kake da bukatan aiki da shi, to wajibi ka karanta shi. Da ya zama wajibi ka yi aiki da shi, to wajibi ka zama kana da iliminsa, ko ta hanyar ka sa littafi a gaban malami ka fahimce shi, ko ta hanyar tambayan maluma. Shi yasa an ruwaito a wani hadisi, talabul ilmi farida ala kulli muslim. Hadisin akwai maganganun malamai a kansa, amma wasu malamai suna ce hadisi ne hasan. Hadisin Anas dai dan Malik radiyallahu an ya zo ta hanyoyi da yawa, amma duk yawanci hanyoyin suna da yan matsaltsalu. La'alla hadisin zai iya zama hadisi hasan, duk da cewa ma'anansa kuma nassoshi na shari'a sun tabbatar da cewa duk wani gwargwado na ilimi da ya zama wajibi akan mutum, to wajibi ne, wajibi akan mutum ya aiki da shi, to wajibi ne ya san shi. Yace fa innahu yajibu ala kulli muslimin ma'rifatu ma yahtaju ilayhi fi dinihi kat taharati was salati was siyam. Waɗannan su ne abubuwan da muka yi magana a baya, muka ce da talaka da mai kuɗi kowa dole ya san wannan. Da talaka da mai kuɗi. Batun ɗahara mun yi magana akan alwala, mun yi magana akan wankan janaba, mun yi magana akan taimama, duk wajibi ne talaka da mai kuɗi ya san su. Sa'an nan sallah mun yi bayani akan sa, talaka da mai kuɗi kowa ya sani. Haka azumi da talaka da mai kuɗi duk kowa ya san wannan. To sai kuma ɗaya ɓangaren wadda shi kuma ga masu hali ne, wa yajibu ala man lahu malun, wadda ke da dukiya, shi ma wajibi ne a kansa ma'arifatu ma yajibu alaihi fi malihi, ya san abin da ya zama wajibi a kansa mina zakati, dangane da zakka. Dangane da zakka. Shi yasa akwai ma maganan wato Ibn al-Mubarak lokacin da aka tambaye shi cewa menene mallazi yajibu ala nasi min ta'allumil ilm, cikin ilimi kan menene wajibi akan mutane, sai ya ce Allah ya qaduma ar-rajulu ala shay'in illa bi ilmin yas'alu wa yata'allam. Kar mutum ya aikata wata ibada face ya yi ta da ilimin da ya tambayi maluma ko kuma ya karanta wani ilimin, ya ɗauki littafi ya je gaban maluma ya karanta, ko kuma a'a ya tambayi maluma ya menene aikin hajji, ya ake zakka, ya zama ya yi abin da haka, ko ta hanyar tambaya ko kuma ya ilmanci ilimin, ya karanci ilimin a wajen maluma. Ibn al-Mubarak ke cewa fa hadha alladhi yajibu ala an-nasi min ta'allumi al-ilm, wannan shine wajibi. Sai ya ƙara bayani cewa law kana rajulan lam yakul lahu malun Inda mutum ba shi da dukiya, lam yakun alaihi wajibun an ya ta'allama zaka, to ba wajibi ba ne ya ɗauki littafin kitabuz zaka a cikin littattafan fiqh ko littattafan hadisi ya je gaban malami ya san hukunce hukuncen zaka. Ba wajibi ba ne, duk da cewa mustahabbi ne, an so ko da baka da dukiyan ka san hukunce hukuncen zakka, ta yadda in Allah ya wadata ka sai ka zartar da wannan ibadar da ilimi. To amma daga zaran Allah ya wadata kan, to nan wajibi ne. Fa idza kana lahu mi'ata dirham, idan mutum yana da nisabi dirhami 200 ko kuma abin da ke kimar wannan na kuɗi, wajaba alaihi an ya ta'allama kam yukhrij, wajibi ne ya san nawa ne zai fitar a cikin wannan dirhami 200 ɗin, nawa ne ya zama wajibi a kansa ya fitar, dole ya san wannan. Wa mata, kuma yaushe, kaga duk bayan shekara. Wa aina yaba, idan ya fitar din gawa zai bayar. Wannan kuma innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Allah ya ambata ga wanda ake ba su zakka din cewa fakirai da miskinai da masu aiki, al amilina alaiha, sa'i kenan da jama'ansa wadda suke zuwa su je jubatu zakka, wadda suke zuwa su je su karɓo zakka din. Sannan da kuma wadda ya shiga musulunci, musulunci nasa yake da rauni, sai a ɗauka a bashi don a jashi. Su ne mu'allafatu qulubuhum, ake rarrashin zuciyarsu da musuluncin su ya ƙarfi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa irin waɗannan mutanen. Sannan wa firriqab, bayi musulmai da suke hannun kafirai, sai a ɗauki zakkan a bayar don a yanto su. Wal gharimi na wadda bashi ya cinye shi, ana bin sa bashi kuma ba ganganci ya sa kawai ya karɓi dukiya ba tare da haƙƙi ya kashe ba. Wa fi sabilillahi, haka don jihadi, wa ibn sabil, da kuma matafiyi da guzurinsa ya kare, ko da ku a garinsa mai kuɗi ne. Allah ya bayyana mana cewa a waɗannan ake bayarwa. Kayi kenan mutum zai zama wajibi a kansa ya san gawa zai bayar in dukiyar ta samu, ya zama yana da hali din. Yace wasairul ashiya ala zalik. To dai wannan maganar Ibn Mubarak kenan. Shi ma Imamu Ahmad an tambaye shi anir rajul ma yajibu alaihi min talabil ilmi, menene ya zama wajibi akan bawa ya sani na ilimi? Fa qala ma yuqimu bihi salawati wa amra dinihi min as-sawmi wa zakati wa dhakara shara'i al-islam wa qala yanbaghi lahu an yata'allam dhalik. Wa qala aidan alladhi yajibu 'ala al-insani min al-ilmi ma la budda lahu minhu fi salatihi wa iqamati dinihi. Duk abin da kake da bukatansa kafin addinin ka ya tsaya, sai ka samu wani ilimin, sai ka yi abin da wannan ilimin. To sanin wannan ilimin wajibi ne akan bawa. In azumi ne kamar yadda muka yi bayani, in ma sallah ne kamar yadda muka yi bayani, in zakka ne a lokacin da bawa yake da hali, to wajibi ne ya san nawa zai fitar, yaushe, gawa, ya san dukiyarsa, sannan ya san nawa zai fitar, kuma yaushe zai fitar, kuma gawa zai ba da wannan dukiya din. A taƙaice a wannan gabar mun yi bayani kan rukunai huɗu daga cikin rukunan musulunci. Sallah da azumi ga kowa wajibi ne, kowa ya san wato wasu hukunce-hukunce da sai da su ne mutum zai iya yin sallah kamar yadda Allah yake so a yi ta. Yayin da zakka da aikin hajji su kuma wadda Allah ya wadata shi ya ba shi iko, shi ma wajibi ne kafin ya yi waɗannan ibadun sai ya yi su da ilimi. A nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.